Za mu ci gaba da karatu a cikin tarihin Balukiya. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, mun kwana ne a inda Affanil Kairi da shi da wannan bawan Allah Balukiya suka kama wannan macijiya suka garkame ta a cikin akwatin ƙarfe. To a nan muka kwana, yanzu kuwa za mu ci gaba. Bayan Affanil Kairi da shi da Balukiya sun rufe wannan macijiya a cikin akwati sun tafi, to falam yamarra bishajaratin wala nabat. Tunda suka rufe wannan macijiya suka wuce, ba su ƙara wuce wata bishiya ba ko wani tsiro illa kallamahuma, har sai wannan bishiya ko tsiro sun yi magana da su bi izinillahi ta'ala, da izinin Allah Maɗaukakin Sarki. Famarra bishajaratin, a cikin tafiyar da suke sai suka wuce wata bishiya, yuqalu laha qarmal, ana ce da bishiyar kalmar. Faƙalat, sai wannan bishiyar ta ce, ya Afan, ya kai Afanil Kairi, man ya akuzuni, ka sani duk wanda ya riƙe ni, wa ya ƙaɗa'ani, kuma ya yanke ni, wa ya daƙani, wa ya asir ma'i, ya saɓa ni, ya matse ruwana, wa dahani, wa ya ɗali bihi ƙadmahu, ya fitar da maina ya shafa a ƙafafuwansa, fa innahu ya gusu bihari sabi'ata, lallai duk wanda ya shafa maina a tafin ƙafarsa zai kutsa a cikin koguna guda bakwai wanda suka aka kewaye duniya da su. Fala tabtal ƙadamahu, ƙafarsa ba za ta jiƙe ba, wala ya garuk, kuma ba zai nutse a cikin wannan ruwa ba. Faƙala Afan, sai Affanul Kairi ya ce, iyaka lahu ɗalabtu, ya kai Balukiya, na hore ka, ka sani cewa wannan bishiya ita ce muke nema kuma mun samu. Summa innahu qada'a tilka shajarata, sannan shi wannan Affanul Kairi ya yanki wannan bishiyar, fadakaha wa asar ma'aha wa akraja dahanha. Affanul Kairi ya matse wannan bishiyar, ya cire ruwanta, sannan ya cire manta, waje alaha fi khawzin, ya sanya wannan man a cikin kwalba, ya rufe, sun riƙe sun tafi da shi. Sun makala anil hayati faɗarat bainas sama'i wal ardi, sannan sai wannan bishiyar ta fito daga cikin wannan akwati, ta tashi tsakanin sama da ƙasa. Wahiya ta ƙulu, wannan macijiya da suka garkame Allah ya ba ta ikon fitowa, tana cewa, ya bani Adama, ya ku ‘ya'yan Adam, ma ajara akum ala rabbikum, menene tsaurin kanku da shishigunku, ala rabbikum, akan Ubangijinku, walan tasallu ila ma turiduna, kuma ku sani ba za ku sadu da abin da kuke nema ba har abada. Ƙala, sai ya ce, fazahabatul hayata wasara Affan wa Balukiya ila bahari. Sai wannan macijiya bayan ta yi magana da su, ta faɗa musu wannan magana, sai wannan macijiya ta tafiyarta. Sai Afan Alkairi da shi da Balukiya sai suka tafi zuwa kogi. Bayan sun je wannan kogi, sun tsaya a gaɓar wannan kogi, faɗaliya akadamahuma, sai suka ɗebi wannan man na waccan bishiyar ƙarmal suka shafe ƙafafuwansu gabaki ɗaya. Summa dakala fil yammi, Sannan sai suka shiga a cikin wannan ruwa. Wa mashiya, suka yi tafiya, filma'i, a cikin wannan ruwa, ka annama kana yamshiyani alal ardi, kamar kai ka ce suna tafiya ne akan doron ƙasa. Hatta qada al bahar al awwal, suna wannan tafiya ba su gushe ba akan wannan kogi na farko har sai da suka yanke wannan kogi na farko da ƙafafuwansu ba tare da wani ya nutse ba, dalilin wannan man wannan bishiya ta karmal da suka shafa a ƙafafuwansu. Bayan sun keta wannan kogi na farko, ɗaya daga cikin kogunan da aka kewaye wannan duniya da su, summa sani, sannan sai suka faɗa cikin kogi na biyu. Bayan Abbanil Kairi da shi da Balukiya sun shiga cikin wannan kogi na biyu, sun fara tafiya a cikin wannan kogi na biyu, fa'iza huma bijabalin fi wasaɗil bahari. A yayin da suka je tsakiyar wannan kogi na biyu, sai suka ci karo da wani dutse a tsakiyar wannan kogi. Laisa bi'alin, wannan kogi, wannan dutse bai zama maɗaukaki a wajen tsayi ba, wala mutadanin, kuma bai zama magajarci sosai ba. Turabuhu kalmiski, shi wannan dutse ƙasar da take kan shi da kuma ƙasar da take cakuɗe da shi, ƙamshinta kamar miski. Alaihi gamamu abyadu, a cikin wannan dutse akwai wasu giragizai farare suna fita a jikin wannan dutse. Wa fihi kahafun, kuma a cikin wannan dutse akwai wani kogo. Wa fil kahfi sarirun min zahabi, a cikin kogon akwai wani gado na zinare. Wa ala sarirun, akan wannan gado na zinare, shabun, akwai wani saurayi, mustalukan ala qafahu, akwai wani saurayi akan wannan gado a kwance. Sufirratin wada'a yadahu yumna ala sadarihi, wannan matashi yana kwance ya ɗora hannunsa ɗaya a kan ƙirji. Wa shimali ala baɗanihi, hannunsa na hagu ya ɗora shi akan cikinsa. Wa huwa kana'imin, kuma shi wannan bawan Allah da yake kwance yana kwance ne kamar mai yin bacci. Walaisa bina'imin, sai dai cewa shi wannan bawan Allah da yake kwance bai zamo mai yin bacci ba, ba bacci yake yi ba. Wa huwa mayyitun, shi matacce ne. Wa ala ra'asihi tanaini, daidai kan wannan matashi da yake kwance akan wannan gado cikin wannan kogo akwai wasu macizai guda biyu. Wa katimuhu bishimal, sai suka ga akwai wani zobe a jikin yatsansa na hannun hagu. Wa kana haza Sulaimana bin Dauda alayhi salamu. Wannan matashi da yake kwance a cikin wannan kogo a kan wannan gado shine annabi da Annabi Sulaimana ɗan Annabi Dauda, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare su gaba ɗaya. Wa kana mulkuhu fi katimihi, kuma ya kasance mulkin Annabi Sulaimana ɗan Dauda yana jikin wannan zobe da yake jikin yatsansa, wanda Balukiya da shi da Affanul Kairi suka gani a yatsansa. Wa kana khatimuhu min zahabi wa fiddati. Kuma wannan zobe na Annabi Sulaimana ɗan Dauda ya kasance zobe ne wanda aka yi shi da zinare da kuma yaƙutu ja. Kuma shi wannan zobe marbu'un makatubu alaihi arba'atu Asdarun. Wa fassahu min yaqutin, shi wannan zobe, dungun kan wannan zobe an yi shi ne min yaqutu ahmaru, da yaqutu ja, marbu'un makatubu alaihi arba'atu asdarun, kuma yana da ƙofofi guda huɗu. Wannan zobe an rubuta sadara guda huɗu a kansa. Fi kulli sadaratin, ɗaukakin kowace sadara, ismullahil a'azam, an rubuta sunan Allah mai girma a jikinta. Wa kana inda Affan ilmun min alkitabi, ya kasance a gurin wannan bawan Allah Affan alkhairi yana da ilimin littattafai, ya haɗa yana da ilimin Attaura da Injila da kuma sauran littattafan annabawan baya da suka gabata. Shi wannan bawan Allah Balukiya yana tare da wannan bawan Allah Afanul Kairi a cikin wannan tafiya. Afanul Kairi da ya ga wannan Ismullahi azam da yake rubuce a jikin wannan zobe, sai ya gane su, sannan kuma ya gane ma'anoninsu. Faƙala Balukiya, sai wannan bawan Allah Balukiya ya ce, "Man hazal mayiti ya Afan? Wane ne wannan mataccen ya kai Afan? Wannan matacce da muka tarar a kan wannan gado a cikin wannan kogo, wane ne shi?" Faƙala, sai Affan Alkairi ya ce, "Haza Sulaimanu bin Dawuda alaihi salam." Wannan matashi da kake gani kwance shine Annabi Suleiman ɗan Annabi Dawuda, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, domin siffofin shi da kuma dukkan abubuwan da suka zo a tarihi sun tabbatar da cewa shi kaɗai ne yake da wannan siffar. Wa nuridu, kuma muna nufi, an na'kuzu katimuhu, muna nufin ne mu cire zoben wannan annabi, annabin Allah Sulaimanu alaihi salam, daga hannunsa. Wa maluku mulkuhu, mu cire wannan zobe mu yi mulki kalar mulkin da ya yi. Wa narjula hayata, kuma za mu yi fatan mu yi rayuwa mai tsawo, rayuwa mai kyau, ba za mu mutu ba, ila an yab'asallahu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, har sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tashi annabinsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Za mu yi rayu, mu yi ta mulkinmu, ba za mu mutu ba, ba za mu tsufa ba, har sai wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Idan ka haɗu da shi, buƙatar ka ta biya, kuma ni ma na baka gudunmuwa. Sai wannan bawan Allah Balukiya ya ce, "A laisa kada sa'ala rabbuhu? Shin bai zamo ba ne Annabi Sulaimanu, amincin Allah ƙara tabbata a gare shi, bai zamo cewa haƙiƙa ya roƙi Ubangijinsa ba?" Faƙala, ya ce, "Rabbi habli mulkan, ya Ubangiji, ka mallaka min mulki, ka hore min mulki, la yanbaghi li ahadin min ba'di, wanda ba wani mutum ɗaya daga cikin mutane wanda ya kamatu ya yi irin wannan mulki da na yi daga bayana. Ubangiji, ka mallaka min mulki wanda ba wani mutum ɗaya da zai ƙara yin irin wannan mulki bayan bana nan." Fa ɗa'ahu iyahu, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi addu'ar Annabi Suleiman kuma ya ba shi wannan roƙo, alama sa'ala, akan abin da ya roƙa. In ji Balukiya ya tunatar da Afanil Kairi cewa fa ga fa roƙon da Annabi Suleiman ya yi wa Allah akan kar a bari wani ya yi mulki irin mulkinsa. To ta ya za a yi su zo su cire wannan zobe? Wala yanalu mulki Suleiman ila yawmal qiyamati lidu'aihi. Balukiya ya ce wa Affan Alkairi, Ya kai Affan, ka sani ba wani mutum ɗaya wanda zai yi irin mulkin Annabi Suleiman daga nan har kiyama ta tsaya, domin saboda addu'ar da ya yi kuma Allah ya karɓa. Faƙala Afanul Kairi, sai Afanul Kairi ya ce, ya Balukiya, ya kai Balukiya, uskut, ka yi min shiru, ka yi shiru, ka daina wannan maganar. Inna Allah ma'ana, ka sa a ranka kuma ka sani Allah yana tare da mu. Wa ma'ana ismullahi azam, kuma ka sani cewa fa muna tare da sunan Allah mafi girma. Walakin anta ya Balukiya ikra Taurat, sai dai kai cewa Balukiya, abinda zan sanar da kai ka karanta shi. Sai Affan Alkhairi ya sanar da Balukiya wani sunan Allah daga cikin sunayen Allah da ya sani a cikin Attaura. Da ya sanar da shi wannan ismullahi azam, ya ce ba ruwanka, ka biyo ni kawai, ka riƙa karanta wannan sunan Allah, duk abin da kaga ya tunkaro mu to ka karanta, wannan abun ba zai ƙaraso zuwa wajenmu ba. Ka ci gaba da karanta sunan Allah, ni kuma zan ci gaba da tafiya. To sai Affan Alkhairi ya sanar da Balukiya wannan sunan Allah, sai Balukiya ya riƙe wannan sunan Allah, sai suka tafi a cikin wannan tafiya tasu domin su ƙarasa wajen wannan matashi su je su ciro wannan zobe. To duka-duka a nan za mu kwana a cikin wannan tarihi na wannan bawan Allah Balukiya tare da shi da ɗan rakiyarsa Affan Alkhairi, wanda za mu ji a ina ne za su yi nasara cikin wajen ciro wannan zobe. Za su ciro zoben ne ko kuma a macizan nan ba za su bari ba, ko kuma sunan Allah nan da za su kira zai yi tasiri a kan abin da Allah ya tsire wannan zobe, ko kuma a addu'ar Annabi Suleimanu ce za ta yi tasiri. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Shin kana buƙatar samun tarihin sanannu kuma fitattun mutane waɗanda suka yi gwagwarmaya wajen kawo addininka, ko kuma in ce wajen samar da tsayuwar addininka a wannan duniyar? Shin kana son ka samu wata hanya da zaka dinga samun amsoshin tambayoyinka dangane da addininka? Ma'ana, idan akwai wata tambaya da take maka yawo a zuciyarka dangane da addininka, ko kuma wani abu da ya zame maka rudani dangane da addininka, shin kana so ka samu amsarsa cikin sauƙi? Idan kana so ka kasance da wannan abubuwa biyu da na faɗa maka, ma'ana tarihin sanannun mutane ko kuma hanyoyin da suka bi suka samar da addininka domin ka yi koyi da su, da kuma yadda zaka dinga samun amsoshin tambayoyinka dangane da addininka, to ka kasance da wannan channel mai suna Alfurkan Hausa TV.